Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Zafin Kishi, kashi na 12.
Wasa wasa sai da Nafisa ta share shekara babu zancen ciki. Zuwa lokacin kowa ya saddakar Umar ne baya haihuwa. Da shi da kansa yi wa Hajara zancen. Ta ce masa ya kwantar da hankalin shi, lafiyarsa ƙalau, zai samu insha Allah. To ganin shiru bai wani yunƙuri na rabuwa da Nafisa ba, sai Hajara ta yarda lallai yana son ta kenan. A tunaninta idan har ya gabata haihuwa zai ga cewar babu amfanin ƙarin auren, ya rabu da ita. Amma sai ta ga saɓanin hakan, don haka sai ta koma wajen malam. A wannan karan ita kaɗai ta je tunda ta gane hanya. Ta faɗa masa buƙatar ta na son Umar ya saki Nafisa. Malam ya sake jaddada mata ba zai iya wani aiki akan Umar ba, don haka ƙarshe ita Nafisan aka yi wa aikin. Haka kawai ta ji ta gaji da zaman gidan, ta gaji da rayuwar auren, san ba ta son ganin Umar ɗin. Ta dinga tsoro da sabbin halaye, ko kallon shi ta yi sai ta yi tsaki, ga damuwa da kunci da take ji a zuciyarta. Haushin kowa take ji har da Umma. Ta dawo abinci ma ba kullum take bata ba, sai dai idan ya dawo Umma ta faɗa masa sai ya siyo mata. Kuma sam Umma ta ƙi yarda ta karɓi laifin Nafisa, sai ma cewa da take wai ya ɗaga mata ƙafa, ƙila laulayi take yi. Dama kowa da kalar nashi, sai dai ya shiru kawai, tunda shi ya san babu wani ciki, don har ya manta rabon ma da ya haɗa shimfiɗa da ita. To Nafisa fa sai ta yi ta ƙarewa a tsaye, gashi karatunta ya taɓarɓare, ba ta iya komai saboda damuwa. Haka ta tashi da manyan carry over a jaraba ta ta ƙarshe. Sosai wannan ya ɓata ran mahaifinta, don shi ne yake matuƙar son karatun. A gida suka tsare ta da tambayar dalilin wasa da karatu, sai ta dinga kuka ta faɗa musu ita auren ne ba ta so. Duk sai da suka yi mamaki, don kowa ya shaida ba auren dole aka yi mata ba. Haka suka fatattako ta ta koma gida. Damuwarta sai ta ninku har hakan ya haifar mata da jinya. Umar dauriyar kula da ita kawai yake saboda sauke nauyi, amma gaba ɗaya yarinyar ta sire daga ransa saboda wannan halayen nata. Wannan lalurar ta fara isarsa, gashi ya aure ta ne don biyan buƙatarsa, buri bai cika ba. Ita ko Hajara sosai ta samu sakewa da kwanciyar hankali, ganin Nafisa ta zama sauran asibiti. Don kullum a gantali suke, a yi ta gwaje-gwaje na babu gaira ba dalili. Ƙarshe dai Umma Amina ta ce Nafisa ta koma gida ta jinyarta, don shi ma ya samu sakewa a kasuwar shi. Ai ko bata sati ɗaya a gidan ba ta warke garau, babu ciwon komai sai ramar da ta yi. Sai dai sam cikin zuciyarta ba ta son komawa. Haka iyayenta suka yi mata dole ta koma bayan sati 2. Kamar wacce ta dira akan gaya, washe gari ta tashi da ciwo, tun ana banza da ita har aka sake mayar da ita gida. Nan ma sai sauƙi ya samu. An yi haka sau uku sannan babarta ta yarda tabbas auren ne ba ta so, to ita ma tun kafin a yi hakan ta ji auren ya fara fita daga ranta. Ganin ta shekara bata samu ciki ba, san ba za ta so a ce ‘yarta ta ƙare a haka babu haihuwa ba. Ga kuma uwa uba ita ma ‘yar ta gaji da auren. Cikin sirri Umma Amina ta samu Umar ta roƙe shi Allah da Annabi ya sauƙe Nafisa, ya sauƙe wa Nafisar. Na farko ya nuna ba zai iya hakan ba saboda gudun fushin Umma, amma da ya duba ya ga babu wani amfanin ci gaba da auren, kawai sai ya sauƙe mata. Kuma Allah ya taimake shi, Umma bata yi tijara sosai ba saboda ita ma duk ta zama kasalalliya. Aka kwashe kayan Nafisa, rayuwarta a gidan ta zama tarihi. Nan fa Hajara ta sake samun fada a wajen Umar, suka ci gaba da gudanar da rayuwar su cike da ƙauna. Nafisa tana barin gidan Hajara ta sa aka warware wa Umma aikin da yake kanta, ta daina kasala da ciwon kai, ta dawo garau kamar da. A hankali Umar ya fara shiga damuwa saboda zuciyarsa ta kwaɗaita sosai da samun haihuwa tare da Nafisa. Gashi a bisa alamar matsalar daga shi ne, har yake jin kamar idan ya ci gaba da zama da Hajara bai mata adalci ba, tunda idan ta auri wani ita za ta iya haihuwa. Wata rana ya samu Umma da zancen, yake faɗa mata shi yana zargin shi ne baya haihuwa.
Rufe shi da faɗa tana faɗa
bata haifi juya ba, kar ya sake zargin kansa, sai dai idan ita ma Nafisan juya ce, kuma wajibi ya ƙara wani auren a gani. To shi ma dama yana da wannan ƙudurin, ya saka a ransa zai auri wata, idan har ita ma bata haihu ba to zai yarda daga shi ne. Saboda haka nan take faɗa wa Umma ya amince zai duba wata. Akwai wata yarinya da take sarin yadin hijaba a shagon su. Ƙaramar yarinya ce tana da hankali, tuntuni take burge shi dama, don haka yayi bincike a kanta. Ai rana ɗaya ya tafi gidansu don shigar da manufarsa. Bai wani sha wahala ba ta amince, dama a shekarar ta ta kammala sakandare take, kuma sai jiran miji, don da gidansu ba a ci gaba da karatu. Ya yaba sosai da karamcin iyayenta, a hankali suka saba da juna suna ta soyayyar su ba tare da sanarwar Hajara ba. Dan da yamma yake tashi daga kasuwa da wuri-wuri sai ya je zance, shi ma kuma ba kullum ba. Waya kuma ya faɗa mata sai dai ya kira ta don kar ta kira a gaban matarsa. Ya sa uku ta ji maganarsa. Wata ɗaya suna fahimtar juna sannan ya samu mahaifinta da maganar zai turo magabatansa. Nan take ya amince. Dan tun farkon zuwansa ya gama bincike akan shi kuma ya yaba sosai. Hajara bata san wainar da ake toyawa ba, bata taɓa hasashen zai ce zai ƙara wani auren nan kusa ba, don haka ko zargin yana soyayya bata yi ba. Sai rana ɗaya kwatsam ya zo mata da zancen zai yi aure. Sosai ta yi mamaki, har ta kasa sai ta kanta ta nuna kishinta a fili. Kenan kai za ka yi ta aure-aure? Har ka dace da wacce za ta haihu ko? Babu damuwa, kana da wannan damar ne, ni ko sai dai na dawwama a haka.
Tunda bani da damar gwada auren wani barantana na gane ko matsalar daga ni ne, ni na yarda zan dawwama da kai a haka babu haihuwa. Idan kuma wata ta zo ta fara haifa maka, ƙila sai ka ɗauki matakin sallama ta. Ya katse ta da faɗin, "Haba Hajara." Ita ma ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu ta ce, "Duka wannan bai dame ni ba, ni dai fata na idan zaka rabu da ni, ka dubi girman Allah ka rabu da ni da wuri, ba sai ka ƙarar da ƙuruciyata ba, sannan ka sake ni a lokacin da ba kowane namiji zan burge ba, ba sai ƙwayoyin halittar haihuwata sun kai shekarun gama aiki ba. Wannan shine roƙona a gare ka." Cikin damuwa ya ce, "Wallahi Hajara, kin jahilce ni, a ce har yanzu baki yarda da ni ba. Ni fa na yi miki rantsuwa zan rayu da ke har abada. Na san dole akwai kishi, amma idan kika ƙara haƙuri zaki huce, komai mai wuciya ne. Shi fa mai nema yana tare da samu. Umma ta faɗa mini tana zargin Nafisa juya ce, shine ta ce dole sai na sake gwada wata. Kai kuma auren mata juya ne ƙaddarar ka?" Ta yi maganar da yar dariyar takaici. Ya ce, "Idan kin kwantar da hankalinki, ai wannan shine na ƙarshe. Muddin ne wannan auren bata haihu ita ma kin ga ta tabbata ni ne juya, saboda haka dole a haƙura. Kuma na yi miki alƙawarin a lokacin zan baki dama, ina nufin zan baki zaɓin zama da ni ko ci gaba da haƙuri da yadda Allah ya yi da ni, ko kuma na sauƙe miki ki auri wani ki samu zuri'arki." Jikinta ya ɗan yi sanyi, ya bata tausayi sosai, amma hakan bai kai dalilin da zai saka ta yarda Umar ya haihu da wata macen ba, ba ita ba. Ta kwantar da murya ta ce, "Ka daina wannan tunanin, ni taka ce har abada. Na yi maka alƙawarin rayuwa da kai a duk yadda kake. Zan dawwama a aurenka ko da ba zan haihu har abada. Zan ɗauki wannan a matsayin ƙaddara ta ta gidan aure, tunda har Allah ya yi mini komai, ya bani miji na gari mai sona da bani kula, babu abin da na rasa sai wannan ɗin. Dama shi rai baya rabuwa da ƙaddara. Kar ka damu, na karɓi uzurinka. Dama kishinka ne ya saka na kasa saita kaina. Ka je ka ci gaba da neman aurenka, Allah ya sanya alkhairi." Ta ɗauke ƙwallon da ta sako mata. Ya ce, "Hajara, ke kyautar Allah ce a gare ni. Tabbas ke mace ce ta gari. Ina son ki, ina jin daɗin zama da ke. Ina mai ƙara baki haƙuri akan wannan jarabawar tamu. Za mu haye ta insha Allah. Jikina ya fi bani za mu samu haihuwa ko ba nan kusa ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki." Ta ce, "Allah ya sa, na gode sosai." Ya ci gaba da kwantar mata da hankali har ta saki jiki suka dinga fira cikin nishaɗi. Cikin satin aka saka ranar aure wata 3. A wannan karon ma da yawa Salima lefe, ita ma Hajara sai da ya mata akwati biyu cike da kaya. Kamar yadda suka zauna da Nafisa, yanzu ma haka tsarin zaman zai kasance. Saura sati ɗaya a ɗaura auren, Hajara ta koma wajen malam don ya duba mata yadda lamarin zai kasance. Ya faɗa mata ita ma za a iya ƙulla bakin mahaifarta, sai dai kuma ya gano shi Umar yana ƙaunar yarinya sosai, ko bata haihu ba zai yi wuya ya yi yunƙurin rabuwa da ita. Sannan Umma ma za ta so ta sosai. Hajara ta ce taimake ta yi mata aikin da yarinyar za ta dinga shakkarta, tana so ta dinga min umarninta sosai. Ya bata magani ya ce ta tabbatar ta saka mata a cikin shayi ko kurɓa ɗaya ta yi. Matuƙar ya sauka a cikinta, cikin mintuna zai tasiri. Ya kuma faɗa mata ko wani sha babu damuwa. Ta yi masa godiya, ta biya shi, ta koma gida tana jujjuya maganar Umar yana ƙaunar wata sosai ba ita ba. Amma yanzu ko a fuska san baya nuna, san bai nuna yana zumuɗin auren ba. A fili ta ce namiji munafiki ne. A yanzu ba za ta yi komai ba akan wannan, sai ta jira ta ga yadda zaman zai kasance. Sai ta ga gudun ruwansu daga shi har Umma sai sun dulmiya a kogin ƙaunar yarinyar sannan ta yanke alaƙar. Babu shegiyar da za ta dawwama da Umar barantana har ta haihu da shi. Shi nata ne ita kaɗai. A wannan karon har dangin nashi ba wani taron a zuwa gani suka yi ba. Kawai dai an ɗaura aure ne. ‘Yan uwa sun zo sun wuni an taya Umma murna. Zuwa magariba aka kawo amarya, kamar yadda aka kawo mata Nafisa, ita ma wannan haka aka kawo ta. A wannan karon ma Umar ya zaunar da su ya musu nasiha kafin ya raka ta ɗakinta. Ya tafi ɗakin amarya. Washe gari tana kicin ta ga yarinyar ta fito za ta fita waje, wanda ita kicin ɗinta ta waje yake. Sai ta ƙaraso wajen Hajara da guntun murmushi a fuskarta tana gaishe ta. Kallo ɗaya Hajara ta yi mata, ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Wannan yarinyar ai loma ɗaya ce." A zahiri kuma ta mayar mata da murmushin ta amsa gaisuwar kafin ta ce, "Za ki shiga kicin ne?" Ta ce, "Eh, zan gaida Umma sai na shiga kicin." Hajara ta ce, "Baki san da wuri yake fita kasuwa ba? Ko da yake wataƙila ya ɗauki hutun kwana 2." Salima ta ce, "A'a, ya ce min zai fita, yanzu ma shiryawa yake." Hajara ta ce, "Kin kalli agogo kuwa? Kin ga, koma ki zauna a dining. Ga shayi nan na dafa muku. Yanzu zan soya kwai tunda akwai biredi. Gobe ki haɗa masa abin karin naku na amare." Babu musu Salima ta je ta zauna a dining tana jiranta. Ya gama shiryawa ya fito daidai sanda Hajara ta fito ɗauke da flask ɗin shayi. Ta ajiye ta kwaso sauran kayan ta gaishe shi da fara'arta. Ya amsa yana cewa, "Ashe kin tashi?" Ta ce, "To ai na ji ka ce ba za ka ɗauki hutun kasuwa ba. Kuma na ga amarya ta naɗe a ɗaki. Na ce ƙila gajiya ce, bari na sama muku abin da za ku ci don kar kai latti." Ya ce, "Ai kuwa da kin kyauta." Jiya kafin ya kwanta sai da ya dafa wa Umma shayi ya saka a flask ɗinta ya kai mata burodi. Dan haka shi ma zama kawai suka fara karya. Sosai ya ji daɗin yadda Hajara ta saki jiki take ta jan Salima a jikinta. Tare ya bar su ya fita wajen Umma suka gaisa sannan ya wuce kasuwa. Suna gama karya Salima ta kwashe komai ta kai kicin. Da sauri da sauri ta fito ta kalli Hajara da ke zaune a falo ta ce, "Bari na gaida Umma sai na zo na yi wanke-wanken." Hajara ta ɓata rai. Cikin son sanin ko aikin malam zai yi tasiri ta ce, "A'a, je ki gama wanke-wanken dai, ki gyara gidan. Kar baƙi masu ganin ɗakin amarya su fara zuwa. Umma ba yanzu ma take tashi daga bacci ba." Salima ta ce to, ta koma kicin.
Hajara ta bi ta da harara, ta fita ta je ta ɗakin Umma da sallama ta amsa, ta shiga ta zauna tana gaishe ta. Ta amsa babu yabo ba fallasa, tana tambayar ta ya baƙuwa. Hajara ta ce baƙuwa ga ta can a falo na, can na baro ta tana kallo, bata shigo ba ne? Umma ta ce okay. Ta ɗauki carbinta tana ja. Hajara ta harare ta ta gefen ido ta tashi ta fice. Ɗakinta ta shiga ta kwanta tana tunanin irin gashin kumar da za ta dinga yi wa Salima. Duk da ma ta lura yarinya ba mai rawar kai ba ce, amma duk da haka ta san yaran zamani idan suka samu waje babu abin da ba za su yi ba. Salima tana gama gyara gidan ta je ta gaida Umma, ta yi kusan minti 20 a can. Umma tana yi mata fira mai ɗauke da nasiha sannan ta dawo falo. Wajen 11 Hajara ta ji shigowar bakin amarya. Salima ta yi sallama a ɗakin Hajara, ta ba ta umarnin shigowa da fara'a da ta ce dama ƴan uwana ne da ba su zo jiya ba suke so ku gaisa. Hajara ta tashi zaune tana kankance ido ta ce ke baki san sunana ba ne wai? Sai dai ki dinga yi min magana kai tsaye kamar uwa da ɗan fari. Salima ta sunkuyi da kai ta ce ban san sunan ba ne. Anta Hajara ta faɗa tana saukowa daga gadon suka fita a tare. Ta saki fuska suka gaisa da yan uwanta sannan da kanta ta shiga kicin ta yi musu girki jollof ɗin taliya ta kawo musu. Suka yi mata godiya suna ta yaba da murnar Salima ta samu kishiya ta gari. Ta zuba na Umma ta fita ta kai mata. Umma tana kwance bacci ya ɗan ɗauke ta. Tun bayan da suka gaisa da yan uwan Salima ta kwanta, don haka bata ji shigowar Hajara ba. Sai farka ta ga kular abinci ta buɗe da murmushi, duk a zatanta Salima ce ta kawo sosai ta yaba da nutsuwar yarinyar. Haka nan ta ji ta shiga ranta, ta yi sallah ta ci abinci. Zuwa magariba baki duk sun watse. Salima ta yi wanka ta yi kwalliya ta fito falo ta zauna tana jiran sallar magariba. Hajara ta fito ta kalle ta ta ce Salima, har kin gama girkin dare ne? Ta ɗan daburburce kaɗan ta ce a'a ban yi ba. Don ita a zatanta Hajara za ta yi ne kamar yadda wasu suke kama amarya girki kafin a kwana biyu. Da ta ga ta yi na safe da rana sai ta yi zaton za ta yi na daren ma. Hajara ta ce yau ga shashanci, ya kuma haka za ki dinga banzatar da miji kenan? Baki san haƙƙin cikin shi ba? Ko dai haka ake a gidanku ne? Salima ta girgiza mata kai alamar a'a, gabanta sai faɗuwa yake. Hajara ta ce ya kawo miki kayan abinci ne? Ta ce eh, na gani a kicin, ɗazu ma ya aiko kayan miya suna kicin. Hajara ta ce maza je ki ɗora ruwan zafi, ga nan zuwa. Ta tashi ta fita ta ɗora, sai ga Hajara ta shigo hannunta ɗauke da leda biba. Garin dawa ne da tarkacen su kuka, kuɓewa, daddawa da gyaɗa wanda Gwaggo ta kawo mata zuwan da ta yi. Tunda ta buɗe ta gani ta rufe staje saboda daga ita har Umar tuwo bai dame su ba. Ta miƙa mata tana cewa shi Umar idan kina son burge shi to ki masa tuwon dawa miyar kuka. Maza ki ɗauko rariya ki tankaɗe da ko wancan electric ɗin ki jona ki ɗora miya ko kiya fi sauri kar ya dawo da yunwa kina sakarci. Hajara ta janyo ledar kayan miya sai ta ga har da kaza ƙatuwa. Ta miƙa mata ta ce ga kayan miya har da kaza, kin ga miya za ta yi zaƙi. Salima ta ce anti, ko na soya kazar sai na yi farfesu. Hajara ta ce a'a, zuba duka a cikin miyar. Shi wannan farfesu bai dame shi ba. Salima ta bi umarninta a sanye sai da Hajara ta ga ta yi ruɗe ta tsaye da ruwan miya sannan ta bar kicin ɗin. Ta je ta yi alwala ta yi sallah. An yi sa'a kuwa bai dawo gidan ba sai bayan isha'i lokacin ta gama komai. Ta kai wa Umma nata, ta kai wa Hajara ta ce mata ba ta ci. Umar sai da ya gaida Umma sannan ya shiga ɓangaren su. Hajara kaɗai samu a falo ta ci kwalliya sai ƙamshi take. Ya masa sannu da zuwa sannan ya shiga ɗakin amarya ya tarar tana sallah. Ya zauna. Tana idarwa ta yi masa sannu da zuwa ya amsa yana jin nutsuwa da yarinyar sosai. Me kike yi baki sallah ba sai yanzu? Ta ce aikin tuwo ne sai yanzu na gama. Ya zaro ido ya ce tuwo kuma kika dafa daga zuwanki ko huta baki ba? Na yi zaton ma yau idan kin yi girki ba za ki wuce taliya ko makaroni ba. Ta yi murmushi ta ce ai duk abin da kake so za ka dinga samun shi insha Allah. Mene wahala a tuwon? Dan dai ban ɗora da wuri ba ne. Ya yi wanka suka fito tare ba su tarar da Hajara a falon ba. Sai ya ce mata ta ɗauko su ci a falon. Ta ɗauko shimfiɗar sallaya tana buɗe kular tuwon ya ce tuwon dawa kuma? A ina kika samu dawa? Ta ce anta Hajara ce ta. Kafin ta ƙarasa Hajara wacce ba su lura da fitowar ta ba ta ce zuwa ta tambaye ni inda za ta samu, na ce ai ina da ita shine na bata. Salima ta ji jikinta ya sanyi sai dai ta kasa cewa komai. Haka dai Umar ya ci tuwon nan ba da son ransa ba. Hajara ta yi musu sallama ta je ta kwanta, su ma da suka gama suka shige ɗakin su. Washe gari Salima bata manta da zancen Anta Hajara ba, don haka ta tashi sassafe ta fito don shiga kicin saboda kar ya makara kasuwa. Hajara tana jin motsin fitowar ta daga falo ta bi ta tsaye ta tarar da ita a kicin ɗin tana kalle-kalle. Ta jiyo jin motsi a bayanta. Gaban ta ya faɗi da suka haɗa ido da Hajara, ta kau da idonta ta ce Anta Hajara ina kwana? Hajara ta ce lafiya ƙalau, me zaki dafa? Ta ce doya da ƙwai zan soya. Sai a haɗa da shayi na dafa da ke. Ta taɓa baki ta ce akan me zaki dafa da ni? Kar ki soya doya don Umma ba ta ci. Ki dafa shayi kawai tunda na ga ya kawo biredi jiya. Ta ce to. Hajara ta fice ita kuma ta yi yadda ta ce. Ta zuba na Umma a ƙaramin filas ta kai mata. Ta gaishe ta Umma ta amsa tana shi mata albarka. Lafiya lau suka karya tare da Umar ya fita kasuwa. Yau da rana Salima ta yi girkinta mai daɗi suka ci tare da ƙawayenta da suka zo. Ta kai wa Umma nata, amma da ta ba Hajara bata ci ba. Da yamma Lis ta shiga kicin don ta yi girkin dare sai ga Hajara ta sake biyo ta tace me zaki dafa? Ta ce doya da miya. Hajara ta kankance ido ta ce ke babu doya a gidanku ne? Da yunwa ta kika zo? Sai ta sunkuyi da kai a sanye ta ce a'a. Ta ce to ki yi irin tuwon jiya. Yau sai ki kaɗa miyar kuɓewa, ita ma uwar mijin da kike neman duwawun zuma a wajenta ta fi son tuwon.
Salima ta ce to. Hajara ta fita, ita kuma ta ɗora tuwon ba don ranta ya so ba. Yau ma Umar ya dawo tarar da tuwo, ya ci bai ce komai ba. Haka ma washe gari da safe ta saka ta dafa shayi, ta ce mata ai babu biredi. Ta ce ta je ta ce masa ya siyo ko kuma ta soya kwai. Sai ta zaɓi soya kwan. Umar da ya zo karya ya ce, "Ni Salima, ba akwai komai a kicin ɗinki ba, haka kika dafa shayi a ci da zallar kwai, babu wani abun?" Da sunkuyi da kai bata ce komai ba. Ya ce, "Ba wani abu ba ne ba fa, kawai dai baya min daɗi ne. Da dai da biredi za a ci shi ne shine zai fi tafiya daidai. Irin haka idan babu biredi sai ki dafa indomi a haɗa da kwan, ko ki soya da doya ko dankali, kin ji?" Ta kiɗa masa kai kawai alamar ta ji. Suka gama karyawa ya tafi kasuwa. Bayan ya faɗa mata yau kar ta yi tuwon nan, ta amsa masa, amma tana fargaba a ƙasar ranta kar Hajara ta saka ta yin tuwon. Kawai da rana sai ta yi shinkafa da miya da yawa ta zuba a kula, nufinta a ci har daren. Da magariba Hajara ta yi mata zancen girki, ta ce ta yi tazarci. Ta yi sa'a bata ce komai ba, don ta san Umar ya tsani tazarci, amma da ya dawo haka ya ce bai ce komai ba. Sai dai lamarin yarinyar yana ba shi mamaki. Kawai dai baya son fara yi mata ƙorafi ne tun daga yanzu. Kwanci tashi yau satin Salima 4 a gidan Umar. Zuwa yanzu har ta saba, duk aikin gidan ita ce take. Ita dai ko sharar falo bata taɓa ganin an Hajara ta yi ba. Ita take yin aikin komai. Yanzu har abincin rana na Saliman take ci. Na daren ma ranar girkinta ne kawai take saboda Umar. Amma duk ranar da baya ɗakinta, hatta karin safe idan Umar ya fita sai ta saka Salima ta dafa mata. Shi yasa yanzu hankalinta a kwance, sai wata ƙiba take yi. Tsakaninta da Salima sai umarni, babu wani zaman fira. Sai da daddare duk ranar girkinta sai ta zauna da ita a falo wai za su fira. Wanda idan ba Umar ne ya taya su zaman ba, babu abin da ake a fira sai zaman kurame. Gashi Salima ko ta gaji ba ta iya tashi ta tafi. Dole sai idan Hajara ce ta bata umarni. Haka Umar zai ta jiranta a ɗaki sai ya kasa kiranta saboda baya son nuna Hajara ya damu da Salima dan kar ta ji kishi. Wata ran har ya bacci bata shigo ba, sai dai idan ya farka ya ganta. Kullum da rana a ɗakin Umma take wuni. Bayan ta gyara mata sai ta zauna sai ta fira. Sun yi wata shakuwa cikin sati 4 kullum Umma ta san Umar ya dace mace, sai dai tana lura da yanayin yarinyar na rashin nutsuwa da sakewa, komai a ɗarare take yi kamar ba gidan mijinta ba. Sai ta alakanta hakan da yanayinta ne a haka. A ɓangaren Umar ma sosai Salima ta sake samun matsayi a zuciyarsa saboda babu ruwanta da neman fitina. Ita kamar ma bata san menene kishin ba, sai dai tana faranta masa sosai idan sun keɓe a ɗakin su, tana burge shi kuma sosai zuciyarsa ta nutsu da ita. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya har aka yi watanni 3. A ɓangaren Hajara a yanzu ta ɗan sassauta mata wani abin kamar zaɓen girki da zaunar da ita firar dare. Dan da Umar ya gane sai yake riƙe ta a ɗaki ana yin sallar isha'i, ko kuma idan suna zaune da Hajara sai ya ƙwalla Saliman kira. Idan ta shiga shikenan ba zai sake bari ta fito ba. Dan ya lura Hajara da gayya take yin hakan tunda ranar girkin ta bata cewa a yi firar. A cikin wata na 4 ne kuma gidan ya tsinci kai da faruwar abin al'ajabi na bayyanar ciki jikin Salima. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu ɗora da yardar Allah daga inda muka tsaya. Ko dai wanda bai danna subscribing bai daure ya taɓa subscribing, a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, a taɓa liking, a yi sharing wa 'yan uwa cikin wannan tasha Tare da ni na Belansi Love and S&S, da wannan nake mai cewa bisalam, muna fatan alkhairi, mun gode.
ta sabuwar mujalla.